Idan muka duba daga nan, kamar yadda kuke gani, like za mu ga valid and invalid order block. So akwai four step da anytime ya kamata kai following idan za ka identify ɗin order block. Step 1 shine BOS and CHoCH. Step 2 kuma shine take out liquidity. Step 3 kuma fair value gap. Step 4 kuma unmitigated. So wa'annan step ɗin, anytime idan za ka identify ɗin like maybe bullish order block ko kuma bearish order block, so ya kamata ka yi apply nasu. Domin idan kai apply nasu, a nan ne za ka san cewa maybe ka yi identify ɗin valid order block ne ko kuma invalid order block ne. Kun gane ba? So insha Allah yanzu zan nuna muku step by step yanda za ku dinga apply ɗin wa'annan abubuwan anytime idan za ku identify ɗin order block. Idan muka duba daga nan yanzu, like nan za mu ga nan muna da valid order block kamar yadda muke gani, and then kuma nan muna da invalid order block. So normal kun san me ake nufi da order block. Like order block za mu iya ce mai supply and demand. Ku kuma san me ake a supply and demand? Supply and demand area ne da smart money traders suke entry a wannan zone din. Like idan baka san su waye smart money traders ba, let's say su ne big boys, ma'ana wanda suna da kuɗi a wannan market din, suna da billions. So na gaya muku, a wannan market din muna two type of traders ne. Muna da retail traders, like mu kenan, mu da muke trading wanda like bamu da capital sosai. So and then kuma muna da smart money traders, like maybe mu ɗauka kalan banks kenan, wanda su suna trading ne maybe da manya-manyan capital. So anytime as a retail trader, ya kamata ka san strategy da smart money traders suke amfani da shi. So supply and demand kuma yana ɗaya daga cikin like the best trading strategy wanda smart money traders suke amfani da shi. Kuma idan ka san yadda zaka dinga identifying in, let's say, supply and demand, ko kuma in ce mai order block, so kaga na farko zaka dinga making profit sosai a cikin trading, like zaka dinga samun sniper entry. And then kuma na biyu, ba za ka dinga wani jimawa ba a cikin trading. Kun gane ba? So amma wannan like ba zai faru ba, dole sai ka san yadda ake identifying din wannan POI din da kyau, maybe point of interest ko kuma mu ce mai area of interest. So insha Allah in this video zan nuna muku step by step yadda za ku dinga identifying nasu. Alright, so kamar yadda kuke gani, insha Allah yanzu bari mu fara baku example da bearish order block kamar yadda kuke gani daga nan. So idan ba ku manta ba, a wancan step din da nuna muku, number one shine na ce muku like BOS and CHoCH. Like anytime dole za ka duba market structure. Kamar yadda kuka sani, idan kana ganin BOS, ma'ana break of structure kenan, maybe market tana tafiya bullish trend ko kuma bearish trend. Idan kuma aka samu CHoCH, ma'ana change of character kenan, maybe market za ta canza direction kenan, maybe daga uptrend zuwa downtrend ko kuma daga downtrend zuwa uptrend. So wannan shine abu na farko da ya kamata ka fara identify anytime. Ya kamata ina ne, like ka san ina ne direction ɗin da market take a wannan time ɗin. Maybe market tana tafiya bullish trend ne ko kuma market tana tafiya like bearish trend ne. Kun gane ba? So amma like idan zaka identify ɗin order block, ba wai lalle maybe duka sai ka gansu a tare ba. Ka kenan idan maybe kana ganin BOS, ka san market tana tafiya, let's say, bullish trend ne, zaka dinga jira tana pull back before ka identify ɗin like order block naka. Idan kuma like an samu CHoCH ne, ka san market ya canza direction ne, so shi ma zaka jira ne maybe ta return zuwa like order block naka, sannan shi ma ka san me zaka yi a time ɗin. So like yanda bari mu muku example kamar yadda kuke gani. So idan muka duba daga nan yanzu, za mu ga like a direction ɗin market ɗin nan complete, za mu ga like nan mun samu bullish trend ne kamar yadda muke gani. After mun samu wannan bullish trend ɗin nan, za mu ga like yanzu ina kan like ina 1 hour time frame ne. So after mun samu wannan bullish trend ɗin nan, yanda a ce zan yi switching like zuwa maybe mu ce, let's say mu koma 15 minute time frame kamar yadda muke gani, za mu ga a 15 minute time frame like mun samu market shift, mun samu market shift a 15 minute time frame, right? So idan muka dawo like 1 hour time frame namu yanzu, a wannan level ɗin nan, duk da mun san already nan mun samu market shift, gashi nan mun samu wani aggressive move. So nan za mu zo mu identify like maybe order block namu. Kun gane? So abu na farko da ya kamata ka sani shine cewa anytime like higher time frame order block ya fi zama high probability order block. Let's say idan zaka dinga identify din order block naka, ka dinga identify nashi maybe a 4 hour ko a 1 hour, domin definitely ya fi respecting. Kun gane ba? So abu na farko da zaka fara yi bayan ka tabbatar like ka identify wannan, maybe ka duba BOS and then ka duba CHoCH, abin da zaka yi na gaba shine zaka zo zaka duba nan. Anytime duk area da aka samu like order block, na ga muku maybe akwai like smart money traders, like big boys kenan, definitely za a samu aggressive move on wannan time din, like za su yi pushing market din based on direction nata, maybe upside ko kuma downside. So idan muka duba daga nan, nan za mu ga wani bearish candle nan, 1, 2, 3. At least ka samu bearish candle, at least like bearish momentum candle guda uku. Kun ga 1, 2, 3, like nan mun samu guda uku. After ka tabbatar ka samu wa'innan like bearish candle nan, sai ka duba previous candle na bayan su. Like idan muka duba daga nan, za mu ga like wannan shine previous candle din. Kun gane ba? Wannan shine bullish candle din.
Tunda anan like muna duba nan, muna duba like order block ne based on supply, right? So idan muka duba daga nan, za mu ga wannan shine previous candle ɗin nan. Gashi nan mun samu bearish candle namu, at least mun samu bearish momentum namu guda uku, and then nan kuma ga wani bullish momentum guda ɗaya. So wannan bullish momentum ɗin nan, wannan shine me? Wannan shine order block naka, shine zaka identify. So amma ba wai kawai kana ganin shi bane like shine ya zama valid order block naka. Dole sai ka yi apply ɗin wancan abubuwan duka da na nuna muku. So na farko yanzu mun yi apply BOS and then mun yi apply CHoCH, tunda mun duba structure ɗin market, mun ga like me market take ciki kamar yadda kuke gani. And then na biyu sai na gaya muku me? Na biyu sai ce muku take out liquidity. Idan muka duba daga nan, wannan shine order block namu. So za mu zo mu ɗauka tools namu a cikin Trading View, rectangle namu, mu sa shi from like maybe top to bottom ko kuma bottom to top, kuma ta ka ga dama ka sa. Idan ka sa shi, sai ka ja shi kamar yadda muke gani. So already yanzu gashi mun ja shi, za mu gani. So maybe za ka ja shi duk zuwa level ɗin da kake so kamar yadda muke gani. Wannan high probability order block ne. So idan muka duba na farko, gashi za mu ga like mun yi identify ɗin order block namu. So na ce muku take out liquidity, ma'ana ya ɗauki liquidity candle ɗin. So idan muka duba daga nan, za mu ga wannan candle ɗin nan, wannan candle ɗin order block ɗin nan, za mu ga ai wannan next candle ɗin da ya fito, like sai da ya fara yin sama, sai da ya taking liquidity ɗin da yake saman candle ɗin. Kuma wannan sweep liquidity ne. After ya taking liquidity, za mu ga ya dawo. So a nan ka samu confirmation na biyu kenan. And then confirmation na uku da na gaya muku shine ce muku like fair value gap. Duk wani area da aka samu valid order block, dole za a samu imbalance, dole za a samu imbalance. Like kusan me fair value gap? Idan ba ku sani ba, in Allah ya yarda wannan zan ƙara muku bayani akan shi maybe zuwa next video insha Allah. Shi ma zan muku bayani step by step akan fair value gap insha Allah. So yanzu a nan wajen gashi nan, like mun samu fair value gap namu. Za mu ga wannan nan mun samu fair value gap namu, gashi nan nan tunan, wannan shine fair value gap namu. And then still ga wani fair value gap nan mun ƙara samu. Kun ga kenan shi fair value gap nan yana nuna maka like na an samu aggressive move ne. Nan move ne da aka samu like na smart money traders, like sun yi pushing market din kamar yadda muke gani daga nan. So za mu ga a nan level ɗin nan yanzu nan, wannan saman nan, wannan candle ɗin nan, from top ɗin shi to bottom nashi complete shine me? Shine order block namu. And then kuma gashi mun samu fair value gap. Sannan na gaya muku me? Na gaya muku za mu samu like unmitigated. Like wannan candle ɗin nan, idan ka duba candle ɗin nan, za ga guda uku, za ga wannan order block ɗin, ga wani. So wannan candle ɗin da zai fito, like kai ya zo mu samu mitigation anan, ya zo ya tapping order block na haka. So kan mu samu wannan, domin idan muka samu wannan mitigation ɗin, kun ga kenan ai ba mu samu fair value gap ba ko? So fair value gap ɗin da zaka samu shine yake gwada maka like an samu like unmitigated. Kun gane? Like bai zo mun samu mitigation block ba anan. So idan kai identify ɗin wannan haka a nan wajen, shine me? Shine kai identify ɗin valid fair value gap. Akasin haka kuma ba valid fair value gap bane. Akasin haka ba valid fair value gap bane. Nan duka kun ga duk wani step da na nuna muku, like mun yi identify nashi anan. Na farkon ce muku BOS and CHoCH, ma'ana dai ka identify din market structure, mun yi identify, kun gani. Mun duba lower time frame, mun samu market shift a nan level din, muna expecting return. Na biyu na ce muku mai take out liquidity, ya yi taking liquidity area nan kamar yadda muke gani, wannan order block candle din. And then na uku na ce muku me? Na ce muku fair value gap. So gashi mun samu fair value gap kamar yadda muke gani daga nan. Wannan shine gap din, imbalance kenan. Sannan na ce muku me? Unmitigated. So gashi nan down fair value gap din da muka samu shine yasa ba mu samu like mitigation block din ba. So idan ka identify din wannan nan, ka riga ka yi identify din me? Ka riga ka identify din order block naka. So wannan level din, maybe kai daman kai kawai trader ne wanda kai a strategy ka maybe kawai kana shiga trading ne a fair value gap, ma'ana kawai kana shiga trading ne a supply and demand, maybe baka shiga trading a maybe imbalance ko breaker block ko. So zaka jira idan trade din ya zo ya respecting wannan level din naka, daga wannan level din zaka yi sell. Kun gane ba? A ce kai a strategy ga kawai a fair value, I mean a order block kawai kake trading. So for example yanzu kamar yadda kuke gani, bari mu duba mu gani. So za mu ga gashi already na akwai wani order, akwai wani like fair value gap ya zo, gashi yana ɗan yi respecting fair value gap ɗin, tunda shi ma like high time frame fair value gap ne, dole dama ya kamata ya zo ya ɗan yi respecting kamar yadda muke gani. So kuna gani, gashi nan an yi creating wani liquidity a nan sama. So anytime ka dinga identifying liquidity, anytime ka dinga identifying liquidity. So kamar yadda muke gani, gashi za mu ga a nan level ɗin, gashi ya zo ya yi tapping wannan level ɗin, ya zo ya yi tapping wannan level ɗin. So kai maybe idan kana higher time frame ne a lokacin da ya zo ya tapping wannan level ɗin nan, so idan kana 1 hour time frame ne kuma, sai kai switching zuwa 5 minute time frame. A 5 minute time frame an ne ya ka je kuma ka nemi entry ka.
Idan kuma kana 4 hour ne, sai kai switching zuwa 15 minutes. A 15 minutes a nan ne aka je ka nemi entry ka. So maybe a nan yanda ya zo ya tapping wannan level ɗin nan, so maybe ya sauko zuwa wannan next liquidity nan, ko kuma zuwa wannan liquidity kamar yadda muke gani, kuma ya kasa kamar yadda muke gani da kanan. So amma dai gashi, like a nan yanda ya nuna mana nan, ya yi respecting wannan level din kamar yadda muke gani. Za mu ga gashi nan. So maybe za mu dan samu consolidation. Kun gani, gashi, kun ga ya zo ya taking liquidity nan. Kun gani, gashi ya zo ya taking wannan liquidity na wannan area kamar yadda muke gani. So maybe after ya taking wannan liquidity, maybe ya koma ko kuma ya ƙara, maybe ya ƙara neman wani another liquidity kamar yadda muke gani, gashi nan. Maybe ya zo kuma ya zo ya taking wannan liquidity kamar yadda muke gani. Shi ma gashi nan, like ya zo ya taking liquidity still. Za mu gani, like ya yi taking wannan liquidity and then ya yi taking wannan liquidity kamar yadda muke gani daga nan. So maybe ya koma ko kuma ya ci gaba da tafiya. So nan zaka, nan akwai abin da muke ce mai draw on liquidity, kun gane? So dole zaka nema duk wani area da akwai liquidity. Like gashi nan ya ƙara taking wannan liquidity, ga nan wani another liquidity daga nan ƙasa. Maybe ya tsaya a nan wajen, ko kuma maybe mu ci gaba da samun, let's say, roll liquidity kamar yadda muke gani. So gashi nan, maybe ya wannan liquidity ne market na ta ci gaba da komawa. Like anything can happen. Abu ɗaya ne da ya kamata ka sa a mind ɗinka: sometimes za ka yi making profit, sometimes za ka yi loss. Ba kowane lokaci mane ko da valid ne idan ka identify wani yake tabbatar baka sai ka yi making profit. So kamar yadda muke gani, gashi za ku gani. So wannan shine example yanda za ka dinga identify ɗin order block. Wannan shine example yanda za ka dinga identify ɗin order block anytime. Anytime a trading za ka zo za ka identify ɗin previous candle, like ka duba market structure, a taking liquidity, ka samu like imbalance, that is fair value gap. So shine za ka ja rectangle naka. Anytime ka dinga identify ɗin higher time frame, higher time frame, maybe 4 hour ko 1 hour. Ina fata kun gani. Yanzu ga wani another example, like order block ɗin. So wannan bullish order block ne. So idan muka duba duka wancan abubuwan da muka yi apply nasu, still za mu ƙara apply nasu anan. Za ka je ka identify like market structure, like kaga ina ne direction ɗin market ɗin, tana creating BOS ne, maybe market ta ci gaba tafiya bullish trend ne ko down trend, ko kuma an samu CHoCH ne, like market ya canza direction kenan. So za ka je ka duba wannan, shine abu na farko. And then bayan ka zo ka duba wannan, sai mu zo wannan level ɗin. Idan muka duba daga nan, like nan za mu ga wani bullish momentum candle, like mun same su at least guda uku. Zamu ga 1, 2, 3, kun gane ba? Ga su mun same su, at least ka samu candle uku. So already mun riga mun same su. After mun samu wannan candle ɗin, sai mu duba like wannan main candle ɗin nan na baya. Gashi wannan candle ɗin nan. So wannan shine me? Wannan shine order block namu. Zamu zana shi from top to bottom nashi kamar yadda muke gani. So da muka dan duba daga nan ƙasa, zamu ga gashi nan ya riga ya take liquidity candle. Ya riga wannan next candle ɗin da ya fito bullish nan, sai da ya zo ya take like wannan bearish candle liquidity ɗin nan. So after ya take liquidity, so mun san nan shine, like nan shine order block namu. So still ba mu gama identify din order block namu ba. Sai next abin da zamu yi shine zamu yi identify like order block, I mean fair value gap. So ga fair value gap namu nan daga nan zuwa nan. Like nan mun dan samu gap, nan level din mun samu gap, mun samu like imbalance. So sannan kuma na gaba sai muka ce unmitigated ko. So kun ga ai wannan candle ɗin nan da ya fito, wannan next candle ɗin nan, candle ɗin nan da a ce da ya fito, da a ce ya zo ya yi tapping wannan level ɗin nan. So kaga nan mun samu mitigation kenan. So wannan mitigation din shi kuma ba zai ba mu imbalance ba. So idan kuma bai ba mu imbalance ba, ma'ana fair value gap ba, so wannan ba valid fair value gap ba ne. So amma for now zamu ga like gashi ya ba mu valid, I mean gashi ya ba mu imbalance. Ga wannan gap din ya ba mu. So wannan gap din da ya ba mu shine yake tabbatar mana da cewa like nan mun samu valid order block. So maybe zamu zo ga wani fair value gap nan, zamu identify nashi. So maybe zan sai kai deciding ina ne ka entry point naka. Idan order block kai kake shiga trading, zaka jira da ya tapping. Idan kuma bai dawo ya tapping ba, sai ka haƙuri sai wani next trade din. So idan kuma kana shiga trade ne a order block da fair value gap da breaker block, duka sai ka identify nasu a wannan zone din. So idan muka duba yanzu a nan level din, abin da zamu yi shine like zaka jira. So idan muka duba wannan level din, abin da zaka yi shine like zaka jira ya dawo ya tapping wannan area before kai buy, kun gane ba? Tunda wannan bullish order block ne kamar yadda muke gani. Let's say sai mu ci haka shi ma mu example mu gani. So za mu ga yana ɗan respecting wannan area da yake akwai wani higher time frame fair value gap. So kuma high probability ne kamar yadda muke gani, a shan ɗan yi creating liquidity, ya zo ya take liquidity, ya zo ya tapping wannan like fair value gap ɗin. So maybe ya zo kuma ya tapping wannan order block ɗin. So kamar yadda muke gani daga nan, so kuma gashi ya zo ya tapping wannan order block ɗin. So kuma sometimes ba wai the moment da ya yi tapping area like za ka yi buy money ko za ka yi sell. No, za ka ɗan jira wani reaction, maybe na wani engulfing candle haka, kun gane ba? So za ka ɗan jira, kun gashi nan ya ɗan fara baka wani reaction.
Ɗin wasu candlestick, dole ya kamata ka san wasu pattern haka na candlestick. Duka na bidiyo akan wannan, za ku iya duba. So gashi daga nan maybe nan ka fara samun maybe alamun cewa zai koma bullish trend. Ga wannan shine anan, idan ya zo ya taking nan shine muka samu check abin nan, change of character. So amma a wannan level ɗin, abin da zaka yi, zaka yi switching ne, tunda yanzu kana kan 1 hour ne, sai ka yi switching zuwa like 5 minute time frame. A 5 minute ne ya je ka duba entry naka, kun gane ba? 5 minute shine aka je ka duba entry naka kamar yadda muke gani. Amma gashi nan. So shi ma maybe ya zo ya taking wannan liquidity kamar yadda gama shi ya ma taking liquidity. So nan inda kai draw on liquidity naka, so maybe sai ya ƙara identifying wani liquidity, maybe ya zo ya taking wannan ko kuma ba zai zo ya taking wannan ba. So wannan is depend. So ga wani ya baka wani offering kuma, like ga wani imbalance daga nan, maybe ya zo ya tapping imbalance ɗin kamar yadda muke gani. So ya zo ya ɗan yi tapping imbalance ɗin, gashi. So maybe ya respecting zone ɗin. Ba wai kowane time ne sai ya respecting area da kai kake tunani haka. So kun ga gashi, this time gashi ya ƙara dawowa wannan level ɗin. So maybe ya respecting, maybe kuma ba zai respecting ba. Let's see. So gashi ya ɗan yi respecting. Maybe anan idan ka ɗan shiga ɗan wani trade haka, maybe ka nema 1 is to 2 naka, still za ga a still wannan order block ɗin da ka identify, za ga gashi ya ƙara tapping kuma ka ɗan ƙara making profit kamar yadda muke gani. Gashi za mu gashi ya ƙara zuwa ya ƙara tapping still. So amma this time ya yi creating liquidity anan, ba na tunanin zai respecting. Yau kun gani, gashi bai respecting ba da yake ya yi taking liquidity. So wannan abubuwan like duka suna faruwa anytime. So wannan shine yadda zaka dinga identifying ɗin like order block, shine yadda zaka dinga identifying ɗin order block. Like kun ganin na baku example, wannan shine bullish order block kamar yadda kuke gani. Wannan shine step by step yadda za ku dinga identifying ɗin order block. So idan kuna son ci gaba da muku kallon wannan videos ɗin, ku danna min subscribe and then ku danna min like a wannan bidiyon. Peace out.